المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Iyayena mata na wannan gari mai albarka, garin Kankiya, a wannan jiha mai albarka, jihar Katsina. Ina farin cikin kasancewa ta tare da ku a wannan safiya a wannan babban masallaci. A malamai sun yi wa'azi, sun yi mana nasihu, sun kama gaɓoɓi masu muhimmanci waɗanda suke da alaƙa da rayuwarku ko mata da mu'amalolinku na yau da gobe. Sai mu ce musu Allah ya saka musu alkhairi. Malami na farko, Malam Yusuf Usman Kofa, limamin masallacin Al'ansar na Maidile a jihar Kano, Kumbotso Local Government, ɗaya daga cikin malamai matasa shabab masu da'awa a jihar Kano, ya yi mana nasihu ga iyaye mata, wasu abubuwa da ya ɗauko masu daɗin ji ga maza, su kuma mata sai dai a ta cewa wayo Allah, wayo Allah, amma kuma lokaci bai bari ya ƙarasa ba. Muna muku wasiya ku ɗauki waɗannan nasihu ku riƙe don ku zauna lafiya a gidajenku. Ɗan uwa Malam Sa'id Aliyu Gidan Rodi, liman masallacin Abdurrahman ibn Auf na Juma'a a cikin garin Kano a anguwar Bubugaje, shi ma ya yi mana nasiha a wannan guri, ya ɗora akan abin da ɗan uwa Malam Yusuf Usman Kofa ya faɗa, wanda duka kwalliya ce gare ku, ku iyaye mata. In kun riƙe za ku ƙara kyau, za ku ƙara mutunci, za ku ƙara daraja a idan mazajenku da iyayenku. Malami na uku shi ɗan uwa Malam Muhammad Didat, limamin masallacin Juma'a na Al'ansar, shi ma a Kumbotso Local Government, a wannan mai sunan wannan nam Kuyanta Inna, yawa, a Kuyanta Inna, shi ma ya zo da tasa bulalar kuma, amma bai da lokaci, ya fara doke-doke aka tsaye da shi. Duka wallahi maganganu ne masu tsada, masu muhimmanci da ya kamata 'yan uwa ku kula da shi, iyayena mata, ba don komai ba don so ake a inganta muku rayuwa. Ni ɗan uwansu da muke tare, a bayan na musu addu'a Allah saka musu alkhairi, Allah ba su lada, ni kuma zan rufe ne da bayanai dangane da wasu abubuwa da suke damun iyaye mata kuma suke damun mazan. Damuwa ce mu muna ciki kuma kuna ciki. Ban sani ba ko Allah zai taimaka ku gane ku gyara don ku yaye wa mazajen ku baƙin ciki da ɓacin rai da suke da shi a zamantakewarsu da ku. Zan kawo su a gurguje a taƙaice da buga misalai, kuma na tabbatar ba zan yi kafara ba. A gabana ɗin nan ga wasu idanuwa nan da yawa ina ganin su suna da wannan matsalolin. Fata na Allah ya sa mazan garin Kankiya su yi addu'a, Allah ya sa albarka, ce malam ya zo ya mana gyaran gida.
Idan kun koma gida a ga kun zama wasu sahabbai, wasu sahabbai sahabbai haka, matan sahabbai, saboda imani da takawa. Iyayena mata, Allah ya muku albarka, Allah ya yalwata muku arziki da rayuwa, ya yaye muku matsalolinku. Kuma a cikin maganganun da zan yi, zan faɗi matsaloli ne, ba wai damuwar ku ce ku kaɗai ba, a cutar da ku da ake yi. Saboda maza da yawa suna kallo na, suna ji na. Allah ya taimake ni, wani wanda yake wa matarsa irin wannan abun ya ji abin da na faɗa, kuma shi ma Allah ba shi ikon gyarawa. Akwai abin da ya shafe ku kai tsaye, amma kuna da dalilin da yasa kuke yi. Abu na farko shine, daga cikin abin da yake lalata rayuwar mace, illata ta a gidanta, mijinta ya tsane ta, ya ƙi ta, kuma ta kasa samun wanda zai goyi bayanta, shine mummunan kishi, zazzafan kishi, baƙin kishi. Ku kula da ni, na ce mummunan kishi, kuma na ce zazzafan kishi, kuma na ce baƙin kishi. Ban ce kishi kawai ba. Macen da ba ta da kishi ma kwata-kwata ma matsala ce, amma ina nufin kishin da yake mummuna, zazzafa, baƙi, kishin yanka ɗan kishiya, kishin kashe miji in zai yi kishiya, kishin zubawa 'ya'yan miji shinkafar ɓera su mutu, kishin faɗa da uwar miji, kishin kishi da uwar miji. Wata mata tana kishi da uwar mijinta, kishin kishi da uban miji. Irin wannan rashin hankali, irin wannan kishi da yake nuna motsuwa ta ƙwaƙwalwa, bai kamata mace tana yin wannan ba. Amma shawara ce nake ba ku, in kun karɓa za ku zauna lafiya, idan ba ku karɓa ba za ku sha wahala. Ina so ki gane namiji dai ya fi ƙarfinki. Ki yadda ko kar ki yadda, ki amince ko kar ki amince, kina ƙasan namiji. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ya fifita maza akan mata, su ne suke sama da mace. Namiji shine shugabanki, mijinki shine jagoranki, mijinki shine president ɗinki, shine governor ɗinki, shine chairman ɗinki, shine senatanki, shine house of, shine ɗan majalisar reps representatives naki, shine jagoranki. In ba miji ba, wane ne in uba ma ya aiko yana son ganin yarsa sai ta nemi izinin mijinta? Yau da babanki zai ce, "Binta, ina son ganin ki a gida yau." Binta ba ke saki fita ba sai kin buga mijinki ki ce, "Babana yana nema na." In ya ce ki jira, dole Binta ki jira. Ashe ya isa. In ba namiji ba, wane ne wadda yau ko hajji ko umra za ki je sai ya ba da izini? Da yau wani zai lale miki kujerar Makka ya ce gashi ya biya miki, bai isa ba sai an nemi izinin miji. In ya ga dama zai ce, a ina da buƙatar ki a wannan lokacin, a haƙura. Dole kuma a haƙura a jira sai Allah ya kawo wata. Ashe miji ya isa. Ku mutunta mazajenku, ku zauna lafiya, a ku yi musu da'a, ku yi musu biyayya kamar yadda malaman nan suka gaya muku. Wallahi kullum muna gaya muku wannan ne ba wai don mu danne hakkinku ba ko mu nuna ba ku da haƙƙi ba. A'a, muna so ku yi rayuwa ne mai daɗi. Kullum in na zo wa'azi wa mata, babban abin da ne yake gabana, yaya zan yi in ga na inganta rayuwar ya mace ta yadda za ta yi rayuwa mai daɗi a gidan mijinta. Ni idan ina zaune, in na san wani shugabana ne kuma sai na bi shi zan zauna lafiya in samu abin da nake so, me zai hana mai biyayya? Dole in masa biyayya, dole in masa da'a. Kuma duk wanda yake son zaman lafiya to dole ne ya bi shugabansa, ya bi jagoransa a ko'ina yake. To matsalar da kuke samu shine rashin biyayya ga mazajenku.
Kishi ɗin nan ba za mu hana mace kishi ba, dan Nana Aisha ma ta yi kishi. Nana Aisha da kanta take cewa ana mar'atun ghayur, ni mace ce mai kishi, in ji Aisha. Ke ma kya iya gaya mijinki, ka bi a hankali da ni, ina da kishi, amma kar ki ce ina da zazzafan kishi. Yau ba mun zo ne mu yi jana'izar kishi ba, a'a, mun zo ne mu yi jana'izar zazzafan kishi, baƙin kishi, mummunan kishi. Aisha tana da kishi. Bari in ba ku labari na kishin na Aisha dan in kwantar muku da hankali, kar ku ce malamin nan ya zo daga Kano ya zo ya hana mu mai kishi. Ku je ku tayi, Allah ba da sa'a, ku toya shi ma a tukunya ku ci ku more, tunda ba ku iya rabuwa da shi. Nana Aisha take cewa Annabi, ana mar'atun ghayur, ina da kishi ya Rasulullah. Nana Aisha kishinta hatta matattu ma bata ƙyale su ba. Ita matar da ta mutu ma tana kwance a kabari bata ƙyale ta ba a kishi. Nana Khadija, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yana dan rabo na abubuwa haka a gida, sadaka, sai ce a kai wa kawar Khadija, ina wance wance kawar Nana Khadija ne a kai mata, ina wance wance kawar Khadija a kai mata. Sannan kuma manzo Allah ɗabi'arsa yana yawan kiran Khadija Khadija a cikin gidansa. Bini bini sai ce Khadija Khadija. Ashe wannan abun ya kullaci Nana Aisha. Sai ta ce wai meye ne wai kada mu kake ta kiran wata matar da ta riga ta mutu, imra'atun qad halakat, da wannan lafazin kana kiran matar da ta riga ta mutu, halakat mata ce, ba Allah ya canja maka wadda ta fita ba? Annabi ya ce wallahi Allah bai canja mu wacce ta fita ba, wallahi Allah bai canja mu wacce ta fita ba, wallahi Allah bai canja wacce ta fita ba. Sai na Aisha sai ta yi lakwas sai shiru. Da ta sani da bata faɗi wannan maganar ba, saboda gaskiya Annabi yana son Nana Khadija, kuma Nana Khadija ta masa hidima. Shine abin da malamin farko yake gaya muku, hidima wa miji yana ƙara wa mace matsayi da daraja. Me sirrin da yasa Nana Khadija ta mallake zuciyar Annabi, ta mallake gidan Annabi? Hidima, hidima wanda yau maza sun rasa sai kaɗan. Makilin da brush ba kya iya sa mai gidanki idan zai yi wanka a banɗaki. Dudu, ina makilin ina baka san inda yake ba, za ka je ka duba ba? Amsa ki kenan. Mai kun kafin ya shigo banɗakin kin shirya masa komai. Wani ya zo zai fita yana ta neman hularsa, ashe ta ɓoye hula a ƙarƙashin gado. Mace tana sa hula ne? Ka je ka nemi kayanka. Wallahi akwai mutumin da yake gaya mun cewa malam ga ta nan matata ce, wannan ya sake ta ne, ana taya za a mai da ita. Ya ce ah to me amfanin in zauna da ita, duk abin da nake so ba ta so, na auna ta, in dai ina son abu kawai ba ta so. Nace to ya take zaune a gidan? Ya ce ba dan ni take zama ba, dan 'ya'yanta take zama da kuma cefane, dan zan kawo da safe da rana da daddare ba fashi. Ta san ta koma gidansu ba uwan ba uban, duk sun mutu, da haka zaman larura ce kawai, ni na san ba zama na take yi ba. Daman in mace ta riƙa a gida, ku yi haƙuri da karatuna na yau, in mace ta riƙa ta yi ƙwari a gida, ta tara 'ya'ya, ta samu samari matasa tsawonsu ya fi na ubansu, ta tara 'ya'ya sun yi aure, sun an fara samun jikoki, to ta miƙe ƙafa. Wata da mijin ya zo ce ki tattara ki fita ki bar gidan nan, ta ce eh na ci gida. Haka dai wallahi kai tafi, he na ci gida wallahi. Kun san me ake nufi da he na ci gida? Ta tara 'ya'ya manya-manya, ta tara kaza. 'Ya'yanta suka zo suka ce baba wai me wace magana ce wai ake yi ne yanzu ne? Ai baba ba inda za je wallahi, sai dai ka fita ka bata gidan. Wai yau Allah ya kawo mu lokacin da mace za ta yi tafi ta ce he ta ci gida. Ma'ana tunda ta gama da kai ta tara maka 'ya'ya, ashe jari ne 'ya'yan, ashe kuna amfani da 'ya'yanku ku danne mazaje. Ta ci gida ma'ana wallahi ba za ta fita ba. Kuma in shaida muku ba ta fita ba fa. Haɗa kai ta yi da 'ya'yanta suka ce wallahi ba inda za ki mama, sai dai ka haɗa kayanka ka yi waje.
To kin ga magana ta gaskiya, in kun fahimce ni, akwai matan da mazajensu suna zaune ne da su ba wai dan ƙauna ko soyayya ba, ba yanda za su yi da su ne, sun zama musu ƙarfin ƙafa. Kuma ku mu gaya wa kanmu gaskiya, a cikinku akwai matan da suna zaune ne a gidan mijinsu ba don tsabar ƙauna da soyayya da sallah don aure ba, a'a, zaman cin arziki take kurum. Wata ta ce wallahi rabona da shi a shimfiɗa shekara 20. Na ce wu, shekara nawa? 20 ba sa kwanciya a shimfiɗa ɗaya. Ya gagara sakinta, kuma in ya sake ta ma ba za ta fita daga gidan ba. Ko jiya wata ta mun fatawa tana cewa tsakaninta da shi shekara 7. Na ce haka kika haƙura? Ta ce to malam ya zan yi ga 'ya'ya. Wallahi haka take kwana ta tashi, ta kwana ta tashi. To ku rubuta ku ajiye, zan zo ne magana akan wannan abin. Yana daga cikin matsalolin mata, damuwar mata, yanda mazaje suke ƙaurace musu. Mu dawo kan maganar kishi. Nana Aisha wata rana suna tare da manzon Allah a ranar girkinta. Cikin dare sai ta ji annabi ya tashi ya fita. Hali irin naku na mata, masha Allah. Sai wani abu ya kullace ta a cikin zuciyarta, ta ce hala dai zai tafi ɗakin wata ne a cikin matansa. Daman duk mutumin da yake da mata ɗaya, biyu, uku, huɗu, to daman ko bai sa CCTV kyamara ba, wallahi matan sun sa ido a kan shi. A duniya ni ban taɓa ganin mai ido na ƙurulla, mai sa ido da bincike da lura da ɗa namiji irin ya mace ba wallahi, musamman wanda yake da mata biyu ko uku. Komai naka sai an kula. Ko zuwa za ka yi, za ka fita daga girkinta za ka tafi ɗaya gidan, ana kula da wani irin wanka kake yi. Yi ai zai tafi can zai yi wanka mana, zai sa shaddarsa mai tsada, zai sa turare, ni ko nan da yake bola ne haka ya zo min yana warin gumi. Ta kula da shi, ashe wai in zai tafi can wai wanka yake yana gyara jiki. Ita ce ake ɗokinta. Kishi, kishi. Wata mata fa zuwa ta ta sa mijinta a gaba saboda baƙin kishi. Wai ya zo mata ba irin yadda take so ya zo ba, yana magana ta ƙi kula shi. Me ya faru? Eh, ai ka san wulakancin da kake min, ni dai abin da ake min a gidan nan Allah ya sani, Allah shine shaida, kuma Allah shine gatana, kuma Allah bai zai ƙyale ku ba kai da ita, munafakar banza, munafakar wofi. A a a a me ta miki zaki zage ta? Kuma fa amma ba ta nan. Kin san me ya faru? Wai ya zo shigowa gidan ne, gidanta, sai aka yi kuskure, hularsa bai gyara ta ba, ya shigo da ita a haka. Kin ga haka? Duk lokacin da kika ga hular namiji ta yi haka, wannan yankan ya yi haka, to akwai matsala. Shine ta ce yanzu wannan wani irin wulakanci ne za a shigo min gida a haka za a shigo min. Ya ce a, ya duba ga ya ce wallahi ban ma kula ba, ya haƙuri. Wai ashe hulunan namu ma sai mun sa yanda matanmu suke so, ƙarshen zamani kenan, saboda jin tsoron kishin mace. Wai ai ya ta lura kuma ta sani ranar ya je ɗakin amaryarsa, ya je ɗakin abin hularsa ya caka ta a haka, wata ran ya sa ta a gaban goshi. In kin ga namiji ya haka to ya yi seti kenan. Ko kuma a ga ya yi haka, to haka ana shan iska, hankali ya kwanta kenan, ba matsala, an karɓi albashi an fara kashewa kenan a haka. To wai ita wai dan me za a zo mata da hula wai abu kaɗai wai a karkace a haka, saboda ita ba a damu da ita ba. Yanzu kishin ku har ya kai ga hulunan mazajen ku ma sai kun sa ido a kai. Allah shirye ku. Yaya zai wannan mai gida ya ɗauki hula ya gyara, ya ce Allah baki haƙuri, shikenan ta dawo normal. Rigunan da kake sawa wallahi ce ta gane in rigunan ka masu tsada, rigunan ka masu tsada a can ɗakin sun fi yawa. Wallahi macen wannan zamani sai ta ma magana, kuma koda ba da niyyar ka ba, baka sani ba, kawai ko incidents ne, wani dacewa ne kawai sa rigar ka kaza, hular ka kaza. Kai ko agogo kake ajiyewa sai a ce ai agogo ai yana gidan wance, ai sai gidan wance agogo kan mu ko a ajiye agogo a gidan mu. Dan Allah ku ji tsoron Allah ku daina. Malamai suke cewa Alghairatul mu'tadila shay'un matlubun minan nisa. Kishi tsakatsakin kishi abun so ne ga mata. Suka ce wa man la yagharu ala ahlihi fa huwa dayusun wa matrudun min rahmatillah. Haka duk namijin da baya kishin matarsa, shi kansa namiji ya zama mai kishin matarsa, yana kishi a kanta, baya so ya ga tana kwalliya tana fita maza suna ganin ta, baya so ya ga tana chatting da wasu maza, baya so ya ga doguwar waya ya kira kullum busy wayarki, baya so ya ga kin fita kina kada jiki a gaban maza, baya so ya ga kina fita kasuwa kina sa jan baki da gazal, baya so ya ga kattin maza suna kawo miki ziyara gidanki kuna zaman hira, baya so ya ga kaza. Wallahi duk mijin da yake miki wannan, wallahi bakin ki yake ba, yana son ki ne, yana son ki. Amma yau ba ku gane ba, gani kuke wai sa ido ne ake akan ku. Mummunan kishi yana cutar da mace. Wata ta kashe mijinta saboda kawai zai ƙara mata kishiya. Reza ta samu yana kwance, daga ji ta tabbatar ya kai kuɗin aure, za a ɗaura mai aure nan da sati kaza. Yana kwance bai sani ba, ta murƙushe shi da ƙarfin tuwo, ta ɗauki reza ta yanke mai gaba. Jini dai mutumin nan sai jana'izarsa aka yi a ƙasar nan aka yi wannan. Ta ce na huta da ni da ita gaba ɗaya, kowa ma ya asara, da a mata kishiya gwanda ta kashe mijin. Akwai wanda ta bunka mijinta wuta ta sa mai fetur saboda baƙin kishi, zai mata kishiya. Akwai wanda ta zagi uwar mijinta saboda kishi, wai dan me mijin zai zo yana yi wa uwarsa hidima, ita ma yana mata. Akwai wanda mijinta ya sayo atamfa iri ɗaya da nata da na uwarsa, da wanda ya sayo matarsa da wanda ya sayo uwarsa iri ɗaya. Da ya kawo matar fa sai da ya fara kawo matar ta zaɓa, sai ta ce wannan kuma wa za a kaiwa? Sai ya ce mahaifiyata. Sai ta ce masa to ai da sai ka raba kwana ita ma da ita. Kishi. Akwai wanda bakin ciki suke yi su ga miji ya yi wa ubansa hidima, har kishi ake fa tsakanin uban miji da uban amarya da uban mata. Idan mijinta ya gina wa ubansa gida, sai ta ce ya bai gina wa nata uban ba, ya za a iya nuna bambanci? Ma'ana yau idan kai aure to ubanka ya zama guda biyu. Idan ya kai ubansa hajji, in bai kai uban matarsa ba sai an yaƙe shi, sai an ce ya aka yi bai ba, shi uban nata ai bai da daraja tun da ya ɗauki ya baka. Idan ya je ya taimaki uwarsa ya mata hidima, sai ta yi magana kishi kishi, sai ta yi magana ta ce me yasa ba a yi wa uwarta ba? Kin shiga gonar da ba taki ba, kuma kin rungumo rikicin da wallahi ya fi ƙarfinki, kuma ba za ki kai labari ba. Akwai wanda take kishi da 'ya'yan mijinta, ba ta magana da 'ya'yan mijinta. An zo magana yaran suka ce ai ba ta kula mu, ko mun gaishe ta ba ta amsa. Kun san me? Saboda tsabar kishi. Wai tana ganin in ta ci gaba da kula su za su samu ƙofa har ma su ji daɗin zama a gidan su ce uwarsu ta dawo. An saki uwarsu ne, da haka ta ce bari ta sake su su ma 'ya'yan gaba ɗaya. Bara ta sake, bara ta yi musu magana ba, kar ma a ce kaza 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 su samu gindin zama su dawo da uwarsu. Akwai mai kishin da waya idan mijinta yana yi sai ta rinka yau haka kawai sai ta ɗauki waya tana buga wayan mijinta, in ta ji bizi halama hira yake yi, halama zance yake yi da wata. Ina ruwanki? Allah ya turo ki ne ki sa mai ido? Sai ka dawo gida, wai ni yawan wayan nan da ake ta yi duk kullum ƙarfe 10 na dare ni sai in ga kana ta waya kai baka dawo gida ba, wai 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 ina wai meye kake yi ne? To kasuwanci yake ba shikenan ba. Kai in kuna son wa'azin ne ya tafi normal fa ku bani ruwa irin kasha. Yawwa, dan wa'azin mata sai da shan ruwa.
Ajiye min shi a kusa da ni a saboda yaƙi ne sai an yi da gaske. Abin da nake faɗa ba haka ba ne? To me yasa kuke haka? To ki riƙe wannan, yana daga cikin damuwarku. Wata tana ta rikici da mijinta, ai wallahi tallahi na san timetable ɗin aikinsa, ai ranar kaza bai da aiki a ofis, ranar kaza ma bai da aiki, amma sai ya fita. Ashe zuwa yake 'yan mata suna zuwa ofis ɗinsa. To malamin jami'a ne, ba zai gana da 'yan mata ba? Yanzu malamin jami'a kin isa ki hana shi mu'amala da mata? Sai dai a ce ji tsoron Allah, tunda ku zai koyar da su, zai ba su assignment, tunda ku zai je musu lecture, dole su tambaye shi wani abu. Wata ba ta yi test ba, ta zo ofis ɗinsa tana tambaya. Wata ba ta da lafiya, ba ta samu halartar lecture sa ba, ya ɗauki attendance, dole ta yi mai magana. Aiki aka ɗauke shi, albashi ake bashi, da shi kike albashin da ake bashi, da shi kike shafa hoda, kike sa hijabin da kike sawa, kike sa takalmin da kike sawa. Dole ya entertain ɗin ɗalibai. Yanzu wani mijinki level coordinator ne. Ku je ku tambaya aikin jami'a waye level coordinator. Level coordinator shine uban ɗalibai. Duk wani ciwon kai na ɗalibai, matsalolin ɗalibai, mazansu da matansu, dole su zo su same shi ya musu bayani. To wani matarsa mai kishi ne, ita ba yanda za a yi a yi wa mijinta waya. Yanzu wata ɗaliba ce ba ta yi assignment ba, ya zo ya karɓa, ta nemi lamba, ta kira matarsa, ta ji ce wallahi tallahi malam, wallahi ɗalibai na ne, Allah ya sani malam, ba mata nake nema ba. A'a wallahi ƙarya yake yi. Ta samu gindin zama. To bari ya bari ya zo ya zauna miki a gidan da talauci, me za ki ci? Ku daina sa ido, ku daina zazzafan kishi. Yanzu wata mijinta sana'ar awarwaro yake yi, da agogon mata, da sarƙar mata, da ɗan kwalin mata, da takalmin mata. Kin isa ki raba shi da mata? Da wannan harkar matan, saye da sayarwa na matan, da shi yake kawo muku abin da za ku ci. Makaho zai zama? Bakinsa zai rufe? Dole wata ran ta kira shi, wata ta kira shi tana son kaya kaza. Yanzu wata mijinta shagon atamfa ne da shi, lesi lesi ne na mata da shi, yana turawa wasu kwastomominsa mata a wata jiha, bai taba ganin su ba. Da Allah bai zai waya da su ya ce hajiya ga kayan ki na dora a mota ba, na ba da waybill ɗinsu? Ya yi laifi dan an je yana magana da mata? Wai wata mata wai mijinta wai yana waya, wai kullum idan ya zo yana waya wai sai ta yi haka, ƙara hansfuri, ƙara sa hansfuri mu ji da wa kake yi. Haba da Allah, haba da Allah. Wa ya kai ki mijinki yana waya ki je ki sa kunne wai da ta ji kishin kishin muryar mace sai ta ɗauka. Wata fa wayar mai gidanta ta samu, kun san ya ta yi? Wayar akwai security da thumbprint yake buɗe ta. Amma kun san ya ta yi? In ke an yi an thumbprint din yana ɗan ɗaukan 'yan mintuna ko ɗan minti ɗaya ko 'yan seconds haka bai rufe ba. Ya danna thumbprint ya yi danne danne, sai ya tashi, sai ya shiga toilet, ya manta. Daman duk wayanka wallahi matarka sai ta gano ka akan wayarka. Duk wayan namiji. Wuf ta yi wuf ta ɗauke wayar kafin wayar ta shiga security ɗin. Tana shiga ta daddana ta daddana, sai kawai ta shiga wani guri ta ƙara nata thumbprint ɗin akan wayar. Kin san a waya ɗaya ana iya sa thumbprint biyu ko uku. Gogan bai sani ba, ashe ta shiga ta yi taɓe-taɓe, ta danna nata thumbprint ɗin ta ajiye. Idan ya kwanta bacci kawai sai ta zo ta sure wayar, sai ta tafi kicin. Yana ta bacci gogan naki fa yana numfashi fa, shi ai yana gadara ya sa wa wayarsa security. Sai ta shiga kicin ta buɗe wayar nan ta sa thumbprint ɗinta ta buɗe ta, ta ɗauki duk abin da ɗauka. Aiko da ta je ta buɗe wayar nan ta ga bala'i, ai ta ga abin da ya hana ta bacci. Ta buɗe ta yi ta ganin tsiraicinsa yana ta tura wa 'yan mata. Nan ya ɗauki hotonsa daga shi sai gajeren wando ya yi haka, wannan ya ɗauka ya tura mata, wani akwai wanda tsirara ma ya tura mata. Eh, kar ki buɗe wayan namiji kawai a wannan zamanin. Ni shawara ta, Ku daina buɗe wayoyin mazajenku in kuna son ku samu kwanciyar hankali. Kawai, ai shi kashi, ai ba a san da kashi ba sai an buɗe shi ko an taka shi. An zo an yi kashi an lulluɓe shi, sai ne zama na ci abinci na in sha ruwa har da gyatsa. Ban san da kashi a wurin ba, amma duk lokacin da aka yi kashi a wuri an rufe shi, kirinkinki yasa kika je kika yaye kika buɗe shi, to za ki ga kashi, bakin ciki ya ishe ki da damuwa, ko ba za ki zama a wurin ba. Wallahi wayoyin mazaje a cike yake da abubuwa, sai wanda Allah ya zaɓa, kaɗan ne daga cikinsu. Wata ta buɗe wayan mijinta, ta je ta gan shi a wani guri ya zauna ya tsirara, ga 'yan mata guda uku, wannan tana masa tausa, wannan tana masa kaza, wannan tana masa kaza. Ta yi kuka, ta ce yanzu wane ne wannan? Ta yi kuka, ta yi kuka, ta yi kuka. Ta zo ta same shi, abin da ya fara cewa, wa ya sa ki buɗe mun wayata? Yanzu ita wannan mata sai aka ce da ita, hajiya, da baki buɗe wayarsa ba, ba kuna zaman lafiya ba? Ce wallahi lafiyar mu kalau, ai ban san munafiki ba ne sai da na buɗe. Ce to waye ce ki nemo ki gane munafikin ne? Kawai ki daina buɗewa, in za ta yi ringi sau nawa bar masa kayansa, ban gani ba, kawai ni ba ruwana, kawai a matsayin mutumin kirki ne kai. Amma wallahi shawara nake ba ku, ya ku matan kankiya, ku daina buɗe wayoyin mazajen ku. Wallahi za ku ga abin da ba ku tsammani. Wani wallahi za ki ɗauka mutumin arziki ne, mutumin kirki ne, in kika buɗe wayarsa kin daina ganin mutuncinsa da darajarsa. Kurum ni shawarar da nake ba ku kenan. Zafin kishinku baya iya barin ku ku bar mazajenku su zauna lafiya da wayoyinsu. A sa ido ana ta bibiya, wani bai sani ba yana da irin security nan na waya na lambobi. Idan zai duba wayarsa sai ya yaudare ta, eh wallahi abunan kuna la, eh, sai ya haka tas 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 sai danna. Wata rana ta yaudare shi, malam mata, Allah ya mana afuwa da lamarin mata. Ya an sha hira ya manta, sai ta zo ta zauna a nan bayansa, kujera ce, sai aka zo aka zauna a bayansa a nan, tana dan shafa masa kafaɗa, tana gyara masa gashi. Ya manta, sai ya ɗauko wayarsa suna hira, ya manta tana ta masa abu na, ashe kyamara ce a bayansa bai sani ba. Tas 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 tas, sai ta ga, a ok, 1237 ne, oh 1237, sai ya dan jaye haka, a to shikenan ta bari. Wata rana ya shiga toilet yana wanka, kawai ta ɗauka 1237, eh ta buɗe, eh ta buɗe. Ba inda bata shiga ba, a shiga hotuna, a shiga gallery, a shiga text message, a shiga wane ne, a shiga waye, WhatsApp ɗin sama ya sa mata security, ta daɗa dannawa ta shiga. Duk lambar da ta ga ba a sa cikakken suna ba, an sa KD KDH, oh Khadija ne, Khadija ne, bari na ɗauka Khadija ne. In an sa MRY, oh Maryam, Maryam, Maryam. In an sa B kaza, a to Binta ce kaza. Duk irin wannan, kin san namiji in zai yi saving ɗin lambar budurwa ko wata baya sa sunanta cikakke, wani dabara yake yi. Yau fa ina ta ba ku sirri kyauta. Dabara yake sai sa wasu lambobi ba za a gane ba. Duka ta ɗauka ta je ta gani, amma daga ƙarshen fim ɗin ita ce hawan jini ya kama, rashin bacci ya dame ta, baƙin ciki ya ishe ta, ta rasa inda za ta sa kanta saboda mai bincike. Wani mutum ya fi shekara 40 shi da matarsa, ya ce ke hajiya, ta ce mai gida, ce kina son zaman lafiya da ni? Ce ya ƙwarai kuwa. Ce to duk inda aka kira waya na, in sau 1000 aka kira kake ɗauka, kuma ki daina taɓa wayata, ko caji in ban ce ki sa ba. Kun san kuna da rawan saka rawar kai na sawa miji caji in waya. Ya ce to ni ko caji in ban ce a sa ba kara sa. Kin yadda? Ce na yadda. Kin yadda? Na yadda. Daga nan ta ce sai shekara 10 bata ɗauki wayarsa ba. In ba manta ta yi ce a miƙo masa yana mota, wallahi ba ta ɗauka, ba ruwanta da wayarsa. Ta ce hankali na a kwance, duk abin da zai je ya je ya shi da Allah, ni ina roƙon Allah, Allah ya kare ni kawai. To yanzu wata ta je ta dube wayan mijinta, wallahi in kin ga wani abun har duniya ta tashi ba za ki sake ganin sa daraja da mutunci ba.
Shine malamin yake cewa gashi kina ci kina sha kamar kanjamo ne kama ki, ba kanjamo ba ne kama ki, kin jefa kanki damuwa ne. Wannan gaba ta farko kenan. Akwai kuma kishi na maza ga matansu, zan rufe da shi. Akwai mazajen da su kuma 'yan kishi ne, kishin yayi yawa, su takura wa mace, su fitar da ita daga hayyacinta, komi idan kin yi ba a yarda da ke ba. Irin wannan zazzafan kishi da maza suke yi na sa ido akan matansu har ya wuce gona da iri, wannan ba daidai ba ne. Ta zo an mata waya wata rana ya ji muryar namiji, shikenan ya kama bala'i, kina waya da maza, kina waya. To wataƙila ƙaninta ne ya bugo mata alaji, wataƙila ƙanin babanta ne ya kira ta, wataƙila kaza. Ka zo ka ji tana magana da wani, wataƙila malamin islamiyyar su ne ta buga mai waya tana mai fatawa akan hukuncin jinin al'ada ko akan hukuncin tarbiyyar 'ya'ya. Ba za ta yi waya da namiji ba? Dole za ta yi waya da namiji. Zato, maza su yi ta zaton matansu, ai ta fita unguwa, ai bata dawo da wuri ba, wallahi zuwa ta tsaya a wani wuri. Ka ganta? Ka ganta? Ya za ka rinka mummunan zato wa matarka? Ai kaza, ai kaza. Shakka da zato yakan jefa namiji cikin kuncin rayuwa da shi da matarsa. Yanzu wani waya ya bugo, yana yin waya da matarsa, kawai sai ya jiyo muryar wani namiji. Da ya ji muryar namijin nan sai ce, ke waye a gidan nan? Muryar wa nake ji? Sai ta ce mai gyaran wuta ne da ka turo shi zo ya gyara. Ban yadda ba, yi mun bidiyo call. Wai ta yi bidiyo call ta ɗaga ta haska ya hango mai gyaran wutan ne da ya turo koko wani ne. Ta ce daman zaman da muke yi da kai zaman zargi ne da tuhuma, in baka yadda da ni ba ka hau jirgi ka tafi wata ƙasar waje, ai sai ka kawo min mai gadi ya zauna a gidan, zai fi maka alheri. Ai bai da kyau irin wannan. Wataƙila ɗan uwanta, yayanta ko ƙaninta, uwa ɗaya uba ɗaya, muharraminta ne, za ta iya zama da shi su yi hira su yi magana, ko ya kai ta unguwa, ko su je kaza ko su je kaza. Yaya namiji zai zo yana tuhumar matarsa akan ya ganta da yayansa, yayanta ko ƙaninta ko 'yan gidansu, uwa ɗaya uba ɗaya, ko ta je gidansu suna hira suna wasa da 'yan uwanta da ƙannanta? Idan dai ba ya wuce gona da iri ba ne ba, inda ba fitina ce ta gindaya ba, bai kamata namiji ya rinka yin wannan ba. Da haka maganin kishi shine na mazan nan, mutum ya daina bin zato da shakka akan matarsa. In ba haka ba wallahi za ka gayyato shaidan gidanka ya kashe maka aure. Sannan kuma kullum idan mutum yana so ya kishi akan matarsa mai kyau, ka lazumta wa matarka suturce jikinta idan za ta fita, ta saka hijabi, ta sa niƙabi, ta lulluɓe jikinta, alƙalli ne ta kare kanta daga dukkan fitina da wani yadda zai sa mata ido. Sannan kuma muna ba da shawara ga mata su rinka ba da ba ni sunan shi, su rinka girmama ra'ayin miji. Idan miji ya ce a yi abu a yi, idan miji ya ce kada a yi kar a yi. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, khairun nisa man idza amartaha ata'atka. Mafi alheri a cikin mata ita ce matar da in ka mata umarni za ta maka da'a. Sannan wa idza ghibta anha hafizatka an nafsiha wa malik. Idan baka nan za ta kare kanta gare ka da kuma dukiyarka, ba za ta yi ma almubazzaranci ba, sannan ba za ta je ta rinka alaka da mazan banza ba. Kuma ita ce matar da man idza nazarta ilaiha asarratka, idan ka kalle ta kawai sai ka ji daɗi da farin ciki. Da ka ke mace ki zama mijin da ki ga matar, ki zama matar da mijinki ya ganki sai ya ji daɗi, ba da ya ganki sai hawan jininsa ya ƙaruwa. Ki zama matar da idan mijinki ya bar gidan shi, Allah Allah yake ya dawo wajenki saboda kulawar da zai samu, tarbansa da ake. Namiji ana riƙe shi ne kamar yadda ake riƙe jariri. Ki duba yadda ke wa jaririnki, ki ɗaga ki riga can, ki riga ki riga, Ki jefa shi, ki masa rawa, ki ce yaro na wane ne, dina wane ne. Shi ma miji sai an masa haka, mijin wannan zamanin wallahi in ya miki nauyi kya san yadda zaki da shi. Allah to ai wani zuwa yake gurin matar banza ta yi masa, me yasa matarsa ta halal ba za ta yi mai ba? Ku ba yanzu tsiyar ku magana ma fa ba ku iya gaya wa mazajen ku ta ƙwarai. Da Allah kin ga agogona ne, ka je ka duba, ban san inda yake ba. Yaushe za ki dawo ne? Ko kula shi ba za ta yi ba. Abincin nan gishiri bai ji ba, ƙaro min gishiri. Oh, daman kana iya gane gishiri ya ji ko bai ji ba a nan gidan? Ai can ana zuba maka shi har harshen ka ma ya kusan yankewa, ba ka iya magana. Ma'ana ana bakin ciki yana zuwa gidan kishiya tana mai abinci delicious, abinci lafiyayye. Wai nan ya zo ya tambayi gishiri, wai ya rena mata hankali, wai ita ma ta ma yi abinci ma har ma tambaya ke gishiri bai ji ba, wato bata iya ba. Sai bakin magana. Dudu na tafi, to sai me? So yake a ce mai ya dawo lafiya, ita ba ta faɗa. Na tafi, to sai me? Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Da Allah malam in za ka shigo ka shigo, an ji sallamar taka. Ba za ta amsa sallama ba, ai ta rena shi. Wani ya ce min wallahi malam ina yanko titin unguwarmu, titin layin gidana, sai dai in ji gabana yana faɗuwa gab gab gab. Na ce me ya faru? Ya ce wallahi bala'in da nake tarawa a gidana. Ya ce matata ba rahama ba tausayi. Ya ce malam ta zage ni, ta zagi duk abin daga dama, ni kuma an ce mana a wa'azi mai musu haƙuri. Na ce a'a, ka rinka fahimtar dai wa'azin abin da ake nufi, ka rinka gane bayani. Ya ce wallahi malam ƙarshe har duka na take. Na ce to duka? Ya ce to ai lamarin mata ne malam, sai ka yi haƙuri da su. Kin ga irin wannan namiji shi mata suke so, ta ɗaga hannu ta daki miji, kuma wallahi bai sai magana ba. Wata kuma yadda ake kora kare, a cuna kare a farauta ya kama wani abu, haka take cuna wa miji 'ya'yansa, su ta faɗa da mijin da uban. Wani ya ce wallahi matata ta shiga tsakanina da 'ya'yana gaba ɗaya, ta nuna musu ba da mutunci. Yaro ka zo kana masa magana yana maka shan ƙanshi, ashe uwarsa ta je ta masa famfo ta ce babanka baya sona, babanka baya mun adalci, babanka azzalumin bawa ne, wallahi ku sa ubanku addu'a, wallahi kuna wasa ba ku yi ubanku addu'a, wallahi mugun mutum ne, bayi da mutunci, yayi wa wance kaza, ni bai mun kaza ba, yanzu ma ni ya yake kaza, yanzu umaran nan ma da kuka ji an ce abokiyar zama ta tafi, yayanta ya kai ta, wallahi ƙarya ne, shi ya biya mata, kuma aikin hajji ma shi zai zo ya biya mata, amma zai ce dan uwanta ne ya biya mata. Dan Allah yaya mutum ‘ya'yansa za su gan shi da mutunci? To daga cikin matsaloli da ake samu shine iyaye mata wasu suna shiga tsakanin miji, tsakanin uba da ‘ya'yansa. Malam a tayar maka da bala'i da yajin aiki a gidanka, da tashin hankali da citta a gidanka tsakaninka da ‘ya'yanka. Ga ɗanka kana mai magana yana banza da kai, ko ɗanka ya ɗebi kwanaki baya buga maka waya. Me ya faru? Uwarsa ce ta zuga shi a kanka. Ku ji tsoron Allah, ku gyara. Abu na biyu daga cikin matsalolin suke damun mata a yau shine matsaloli na harkar tsafe-tsafe da sihirce-sihirce. Iyayena mata, iyayena mata, ‘yan uwana mata, ‘ya'yana mata, ina ja muku kunne akan harkar tsafe-tsafe da sihirce-sihirce. Iyaye mata ku nesanci bokaye, iyaye mata ku nesanci matsafa, iyaye mata ku nesanci surkulle da binne-binne, iyaye mata ku nesanci tsafe-tsafe wa mazajenku. Wallahi idan na gaya muku wani abin da mata suke yi akan tsafi da sihiri akan zaman gidan aure, Allah hankalinku bai zai ɗauka ba. Ga su kamar haka. Yau Allah ya kawo mu lokacin da saboda tsabar rashin tsoron Allah wasu mata, mace tana iya zuwa ta kai kanta gidan boka ya kwanta da ita ya sadu da ita don biyan bukatarta.
Boka, akwai wanda ta je boka ya kwanta da ita, kuturu ne bokan, kuturu. Rubutun Alƙur'ani ya ɗauka ya yi a jikin azzakarinsa da rubutu da tawada, wai ta zo neman mallakan miji. Ya ce hajiya aikin da wahala. Ta ce duk wahala ko nawa ne za a kashe. To ai matar Alhaji ne, akwai komai, ta ɗauka harkar kuɗi ne. Ya ce ba matsalar ba ta kuɗi ba ce hajiya, da wahala akwai biyan buƙata amma akwai wahala. Ta ce ko me a gaya mata. Ya ce to zai yi rubutu a gabansa, kuma ka'idan wannan rubutun ba a so ya bushe sai a farjinta. Wallahi haka matan nan ta yadda ya yi rubutun a gabansa, ya rubuta ƙur'ani saboda kafirin mutum ne shi, a jikin azzakarinsa da tawadar nan matan nan ta kwaɓe, mutumin nan ya zo ya kwanta tare da ita dan wai ta mallaki miji. In ta ce mota mota, in ta ce umra umra, in ta ce ba aure ba aure, in ta ce zo zo, in ta ce tafi tafi. Mace tana iya ba da mutuncinta wa boka kazami, boka ɗan ta'adda, boka matsafi. Ko a nan jihar Katsina kwanaki an ta nuna wani hoto na wani boka da ya je yana kwanciya da wasu mata, wata mata ana ta nuna ta zina saboda tsafi. Ki je ki kwanta da wani dan biyan buƙata, wai wannan mijin da bai da garanti dare ɗaya zai iya sallaman ki, wannan mijin da zai iya mutuwa ya tafi ya barki ki auri wani namijin ki ma manta da shi, shi yana kabari kin yi sabon aure kin manta da kin yi miji ya mutu kin binne shi. Ku daina yi. Mace tana iya sayar da kayan ɗakinta saboda tsafi, saboda sihiri, ta sayar da kayan ɗakinta ta kai wa boka, ta kai wa matsafa. Yanzu a ƙasar nan ba malaman da suke cin karensu ba babbaka ko da babbaka irin malamai bokaye matsafa, kuma ba mai kai musu kuɗi irin matan alhazai, musamman matan da mazajen suke da kuɗi. Mace tana iya zuwa ta je ta yi duk abin da za ta yi don a wulakantar da kishiyarta. Kwanan nan wani kes da nake tattaunawa a kan shi aka kawo min shi, wallahi sai da hankali na buga. Na ce kai, wai yanzu mata saboda tsafi an samu mace ta ɗauki naman miya, nama na miya, 'yan uwana mata, ina irin tsoka da ake sa ta miya, tsokar miya ta ɗauka ta yanka ƙwaya ɗaya ƙwaya biyu, ta buɗe farjinta ta saka shi sai da ya yi kwana biyu uku. Wata ma tana yin ƙaryar al'ada yadda bokan ya bayar, sai naman nan ya yi sati a farjinta, ta tukuikuya shi ta sa shi ta rufe, in za ta yi fitsari ta kansa zai fita, sunansa wai dattin farji. Sai ya yi sati ko sai ya kwana uku, sai a ɗauko shi sai a yi wa mai gida miya da shi. Bawan Allah ya zo ya sha miya ya ƙwace shi har da abin nan ya cinye shi gaba ɗaya. Wai in mace ta yi wa mijinta wannan, wai ƙaryarsa ya gamsu da wata mace a duniya a shimfiɗa in ba ita ba, duk inda ya je sai ya dawo mata. Kun taɓa jin wannan? To wallahi suna yi. Kun san wa yake sa yi wannan? Boka. Boka. Allah ya isa. Duk matar da ta yi wa mijinta wannan ta cuce shi. Ki ba shi ƙazanta ya ci, ki fitsari da najasa ya ci. Akwai wanda shi kuma ya kama kashi ta yi ta ba shi ci, saboda 'yar wulaƙanci ce. Ta ci miyar kuɓewa ta masa lafiyayya mai yauƙi, yana gauraya miya yana ɗiba, yana gauraya tana mai da yajin daddawa, yana gauraya yana can ƙasa sai ya je wani abu haka idan har haɗo da shi ya ɗauka yaji ne. Sai da ya gama ɗiba ɗiba sai ya ji bakinsa yana wani nyama nyama nyama. Da ya zo ya tambaya ba ta ɓoye masa ba, ta ce kashi ne na sa maka kuma kaci, alhamdulillah. Me ya jawo haka? Ta ce soyayya. Malam boka, lamarin boka bai yi ba. To shi yasa duk abin da za mu yi mu raba matanmu da zuwa gidan boka, ko yaya za mu yi mu raba matanmu da zuwa gidan boka, ba ƙaramin alheri ba ne.
Banda barbaɗe fa da ake yi, tsafe-tsafe na barbaɗe. Me barbaɗe? Ka kula da hayakin da matarka take maka, billahi azimu wata ba hayakin arziki ba ne. Ka zo kana kwance ka ji ana ta yiwu, ana kana jin hayaki a ɗaki, kai ka ɗauka turaren wuta ne. Hayaƙe ka take yi, ta karɓo ne daga wajen bokanta. Laka duk wanda matarsa za ta yi mai hayaƙi ya tabbatar wani gari ne, daga ina ne. In ba haka ba, wallahi wallahi za a zuba maka, kana shan ƙanshi amma ana shanye ka. Hayaƙi. Akwai wanda ake mai barbaɗe a cikin abinci, wani kuma ya zo yana ɗiban abinci yana loma yana ci, sai rinka jin tsaki-tsaki. Ashe barbaɗe ta masa, ta karɓo ne daga gidan boka ta barbaɗa mai. Akwai wanda ake zuba a cikin zoɓo rodo, wani mai son zoɓo rodo ne, hajiya yau ba zoɓo, za ka sha zoɓo kuwa. Daman bokan cewa yake yi, ki duba me ya fi so a cikin zoɓon nan za a kaɗa ma kana sha. Wallahi shi yasa duk namijin da baya azkaru a gidansa, baya zikiri, Allah in dai ya haɗu da matan banza sai ta kifar da shi. Kuma da kuɗin aljihunka za a maka tsafi baka sani ba. Yayi ta ɗiban abubuwa, ashe barbaɗe ake masa. Akwai wanda aka je ƙofar ɗakinsa, tayil, tayil, kun san tayil ko? Wata rana baya nan, ta nemo mai aikin tayil ya buɗe mata tayil ɗin, ta tone ƙasan tayil ɗin, ta zuba layin da za ta zuba wanda bokan ya bata, ta ɗauka ta mai da tayil ɗin, aka mai da shi. Dan Allah ya za ka gane da tayil da kafet a kai, ya zo ya ta tsallaka. Kuma shi maganin in ka tsallaka zancen ka ya ƙare. Haka ya ta ƙetarawa, ya je ya dawo, ya ƙetara, ya je ya dawo, ya ƙetara, an gama da shi. Shi yasa ko ku rinka yi wa wasu mazajen uzuri in kun ga suna wani abu na rashin hankali akan matansu, wallahi magance shi aka, sihiri aka mai. Ki ga mijinki ya ta rudewa akan wata, tana kiransa, eh ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa, dan Allah ki jira ni, ina zuwa. Amma ke zaki masa kira 19 ba zai ɗauka ba. Ta gama da shi ne, watakila ta barbade shi. Ke da yake kin ga ustaziya ne, ki kula da ustazancin ki, ki dage da sallar dare, sai Allah sa ki bi karfinsa. Da yawa namiji yana yin abu wa matarsa ko ya yi wa 'ya'yan matarsa, wallahi bai san yana yi ba, an masa sihiri ne. Wannan babi na tsafe-tsafe da sihirce-sihirce da mata suke yi wa maza yau ba magana, musamman ga wanda Allah ya ba su mulki ko Allah ya ba su sarauta ko kasuwa take ja ko aka yana dan haske kaza. Matan malamai ne dai ban sani ba ko suna yi ko ba sa yi, amma su ma za mu sa a bincike su. Sihirce-sihirce yau sun yawa a gidajen mata. To ya za mu gyara wannan tauhidi? Manzo Allah yana cewa duk wanda ya je gidan boka ko ya je gidan wani matsafi, sallarsa kwana 40 babu. In kina zuwa to ki sani, saboda ku dai a raba ku da zuwa gidan boka sai an yi da gaske. Yanzu wata malama ce mai tafsiri fa da azumi, a zo a yi tafsiri ana mata Allahu akbar, mata suna taro ana ja mata baki, mata ku ji tsoron Allah, zuwan ki duk gudu a gidajen bokayen nan yayi yawa, kaza kaza kaza, Allah sai ya kona ki. Wata rana wasu mata sun tafi, almajiranta ne ba, suka tafi wani ƙauye gidan wani boka, sun je neman taimako. Ba suna zuwa sai suka tarar da malama ba tana jira. Sai aka ce malama, sai suka ce, sai ta ce hajiya kuna zuwa ne? Ah malama ke ma kina zuwa? Ta ana dan zuwa mana lokaci lokaci. Malama mai wa'azi an tarar da ita gidan boka, ita ba take cewa kar aje, wai a wai ana zuwa, ai mazan yanzu sai a hankali. Ta gama yin wa'azi kar aje, ashe ita ma tana zuwa. Wata kuma bala'i taitai akan kishi, kishin ku yayi yawa, kuna gaba da kishiya, kuna kaza. Da aka je gidanta aka tarar ashe ta shekara 3 ba ta yi kishiyar ta magana. Lamarin ku bai da kyau, ku ji tsoron Allah ku gyara. Da haka wannan gaba ta tsafe-tsafe da sihirce-sihirce da yake faruwa tsakaninku, ku ji tsoron Allah ku kiyaye. Abu na ƙarshe da zan tsaya a kansa daga cikin matsalolin da suke damun mata shine wato ƙauracewar da maza suke wa mata. Na sani akwai matan da suna ƙauracewa mazajensu tabbas, amma gaskiya idan an kwatanta yawansu a bincike ne da muke yi da ɗan abin da ba bai zama namiji ba cikakke baya iya saduwa da matarsa. Akwai wanda wallahi in yayi ƙoƙari a wata ɗaya ya bata minti 10 ko minti 5 a wata guda, iya ƙarfin sai sadu da mace a wata guda sau ɗaya ne.
Wannan bai da lafiya, wannan ya samu matsala. To yaya za a yi da matar da ita kuma tana da buƙata sama da wannan? Amma Alhaji ya ƙi yadda ya gane bai da lafiya. Akwai wanda wallahi sai shekara bai waiwaci mace ba ko bai damu ba. Akwai matar da ta ce wallahi na fi shekara nawa ina kwanciya a gadon bayansa, idan kafata ta taba kafarsa sai ya buge kafata, sai ya yi tsaki. Ta ce kullum a gado ɗaya muke kwanciya, amma sai mu shekara 2 3 wani abu bai shiga tsakaninmu da shi ba. Kuma duk abin da za ka masa na taya mai da sha'awa ba da ita. To kin ga wannan yayi expire. Ai gaskiya ne, ya kamata mu faɗi gaskiya. Ai ɗayan biyu ne, ko ya nemi magani ya dawo a matsayinsa namiji cikakke, ba wai namiji mai faɗa, namiji a waje dan ya kawo cefane ya yi kaza ya yi kaza, amma baya iya biya wa mace buƙatar ta, wannan ba cikakken namiji ba ne. Da haka dole ya nemi magani, in ba haka ba kuma a yi zaman sulhu da yarjejeniya. Hajiya, za ki iya jurewa? Ni dai nawa ya ƙare. Za ki iya zama? A'a, ba zan iya zama ba. Sauwaƙe mata ta je ta aure, ta samu wani miji zai riƙe ta. Kai kuma ka nemo matacciya irin ka, sai ku zauna da ita. Ai akwai 'ya'ya, ai akwai kaza. Ya danganta, in mace za ta iya jurewa ta zauna ta yi haƙuri, shikenan. Wata ta ce a ba komai malam, zan iya zama da 'ya'yana. Na ce to Allah miki albarka, ki je ki ci gaba da biyayya, Allah ya canja miki a gidan aljanna. In kuma shine aljanna, to Allah ya warkar da shi aljanna ya dawo. Bai da lafiya. Wani kuma kun san me ya kashe shi? Ciye-ciye, shan maiƙo, shan zaƙi. Daga cikin abin da yake kashe namiji, shan maiƙo. Ke da kanki ke kashe mijinki. Ki yi abinci ki sa mai nama da kitse ya cinye, wallahi sai ya miki illa a shimfiɗa ki. Ku bari mu gaya muku gaskiya ku fahimta ku riƙe. Zaƙi, a rinka bunkawa miji siga gau a shayi, gau a kunu, gau a zoɓo rodo. Namijin da ya kai shekara 40, wallahi ko bai yi magana ba, ku rage zuma mai siga, don ku yana da illa. Kayan gwangwani, kayan shaye-shaye, kayan zaƙi, lemuka masu gas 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 ɗin nan bai da amfani ga ɗa namiji, yana da illa. A abinci kawai zaki iya illata mijinki, ba zai kai shekarun da ake tsammani zai kai ba. Gashi ko bai mutu ba, amma kuma an kashe mazakutansa saboda baki san irin abincin da kike ba mijinki ba. Ya kamata ku shiga makarantar abinci, ku tambayi likitoci su gaya muku wani abinci ya kamata in ba wa mijina, wani abinci ya kamata in ba shi. Da gabzawa miji magi a cikin abinci gau, ku taƙaice shi, yana da illa. Kai yayi yawa, sama sama. Duk inda aka iya abinci ƙwararre za ku ga ba magi gau, ba gishiri gau, ba mai a kwance. Ka ga mace ta yi abinci sai ka tsiyaye man gyaɗa. Ku mata, ku a wajen ku illarsa kaɗan ne, sai dai kuma yana da illar cholesterol, ya sa muku cholesterol, daga nan sai hawan jini. A ce mace ta rinka zubawa miji kitse, wata ba kakide haka mijin zai zo yana can kakide kakide. Ai kakide tsakaninka da kakide kai namiji sai dai ka zubar da shi. Amma dai yawanci matan zamani ba su gane ba. Kenan akwai buƙatar ku gane wani irin abinci ya kamata ku ba mijinku. To wani a gidansa matarsa ta kashe shi, daka tun yana da fawarsa da ƙarfinsa, da ƙarshe kawai sai ga rauni ya same shi, shi bacci yake ji, shi wallahi ya gaji, shi kaza shi kaza shi kaza. Ke kuma kina nan kina ganiyarki, amma ba miji a shimfiɗa, za ki wahala, za ki shiga damuwa. Da haka ku kula da lafiyar mazajenku ta hanyar ba su abincin da ya dace, a kula da su da ba su abubuwan da zai gyara su ya inganta su. Ku kanku kuna cin abin da zai inganta ku ya gyara ku. Me yasa ba kwa ba wa mazajenku abin da za su ci ya inganta su? Da cin naman kaza da bawon kazan, mace ta soya wa miji kaza da bawon nan, duk matar da ta san me take yi, ko mijinta bai yi magana ba, ba ta soya masa naman kaza da wannan bawon. Wannan bawon mai shegen daɗin nan, to shi kuma shine bala'i a jikin kaza. Duk namijin da yake cin wannan, wallahi wata ran sai dai ki ga yana birgima kawai, sai dai ki gan shi ya ganki. Ga bala'in hawan jini da ciwon da zai ciwon ainihin cholesterol da zai kama shi, kitse zai taru masa a zuciya, kitse a gangan jiki, saboda wannan bawon kazan hadari ne a jikin ɗan adam. Duk inda aka ci gaba ɓare shi ake a zubar da shi. Amma ke baki da wayewa, baki sani ba, ha kike soyawa, ko kuma ki tattare shi ma ki hambuɗe ki cinye, ko kuma wani ma shi wannan bawon yake nema ya ci. Akwai hadari.
To yanzu wannan kun ga me ya kashe shi? Abincin da yake ci, sai ku gyara. Akwai wanda kuma fajiri ne, tsabar fajirci yake sa yake kaurace wa matarsa, yana da matan banza da yake biyan bukatarsu. Iyayena maza, ku sani hakkin iyalinku ne a kanku ku biya musu buƙatar su a shimfiɗa a dole. Matuƙar mace tana cikin buƙata, to dole ka yaye mata, don ba za ta fita ta karuwanci ba. Kamar yadda kai kake buƙata ka zo ka neme ta, to ya kamata ita ma in ta neme ka, ka biya mata bukatarta. Amma mutum zai je waje ya alaka da karuwai da matan banza da 'yan matan jami'a ko 'yan matan kwaleji ko 'yan matan unguwa ko 'yan matan kaza ko 'yan matan kaza. Wallahi wani ma an kama shi da 'yar aikin gidansa yake tsiya. In matar ta tafi aiki sai ya zo kawai, da yake mai aikin munafuka ce, sai ta bashi kanta ya yi ta biyan bukatarsa a kanta. Allah ya cire masa, shedan ya cire masa sha'awar matarsa ta sunna, amma yana sha'awar mai sharan gidansa. Ku bi a hankali, ku rinka lura da mazajen ku, ba tuhuma nake yi ba. Wallahi duk wacce take da yarinya budurwa tana mata aiki a gida, ki daina bari tana haɗuwa da mai gidanki. Shawara ce na baki, komin salaharsa da addininsa, ki ce mata ke karki yadda ki rinka zuwa gidan nan aiki sai bayan 11 in mai gidana ya fita. Ke duk inda la'asar ta yi kin gama aikinki, mai gidana yana dawowa da la'asar dab da magariba, ya shekara 2 bai ganta ba, kuma tana miki aikin. Wani ya zo yana cewa wai ina wance ne, ina wance? Ta ce tana nan mana. Ya ba a ganin ta a gidan? Ta ce a to ina ruwanka da ita, me sai ka ganta? Ba dai aiki ne ba, tana zuwa tana mun aiki ba. A'a yau a zo ma a rinka dan gaisawa, in ji mai gidan. A rinka gaisawa, wai zai bata kuɗin aikin ta, wai da hannunsa zai rinka bata. Ta ce ni na ɗauko ta aiki kuma ni zan biya ta, ka bani kuɗi in biya ta. Maganan ma ka zo ka ganta ku gaisa, yara ba su da ladabi, ta zo tana aiki a gidana ba ta zuwa tana gaishe. Ta ce a ba rashin ladabi ba ne ba, aiki take a gidansu sai ta gama tukunna, ni na bata dama. Ashe mijin yana da manufa. Zamani ya canja yan uwana, mutum zai zo ya nemi matar da take masa aiki a gidansa wallahi. Amma fa ban ce duka ba, karki je yanzu hawan jinin ki ya hau ki ce yarki yarinyar ki da take gida watakila kina tuhumar mai gidanki. Ni dai na gaya miki, musamman wanda suka fi hadari masu kwana a gidan, ga ɗakin ta ga ɗakin mai gida. Wata rana kin tafi biki sati 2, yar aiki tana nan. Wata ta ce mai gida zan tafi, zan je biki kaza kaza. To za ki tafi? Eh, da za ki tafi, ya za a yi za ki tafi? Yana so ya ce ta bar mai aiki. Ya ce ta ce a tare za mu tafi. Ya ce a kamar ya, to me za ta miki? Ta ce a za mu je, za ta dan taimaka min da abubuwa. Ta ce tab, hauka nake in tafi in bar masa ita? Wallahi komai zai iya faruwa. Shedan zai iya zuga shi da daddare je wani abu. Kuma matan na zamani, yan matan da kuke gani, wallahi wasu munafukai ne, yadda take yi. Kuma wai kina magana ɗaukan ciki, yanzu akwai ƙwaya ɗaya in ta sha ƙwaya faf, in ya kawo mata ƙwaya tana jefa ƙwaya, duk abin da zai ko kwana zai da ita ba za ta ɗau ciki ba. Abin da aka kama mutum yau yana zina da yarsa budurwa, mutum ya aka kama shi yana zina da yarsa budurwa, ya kori uwarta ta yi masa laifi, ya sallame ta, kawai ya ce wa yar ta dawo da gadonta ɗakinsa. Abun mamaki yana kwanciya da yarsa, da ƙarshe da ya ce masa ya fi ma jin daɗinta akan uwarta. Wallahi wannan yar take faɗa malam, kuma sai da ta ɗau ciki aka rasa yadda za a yi, aka je aka zubar da cikin. Shi ya je sa aka zubar da cikin, kuma ya dawo da ita ya ɗaura mata implant, ya ci gaba da yi. Lokacin aurenta ya ƙara wata 6. Ubanta, yaushe za a yadda da namiji a wannan zamanin? Ba tuhuma nake yi ba, amma wallahi ku bi a hankali. Ba lokaci, muna kan hanya kuma abubuwan ma wai tambayan da malam ai sai dai a haƙurar su ba na ga ko kuwa 12 muna da abin nan. Abubuwan naku ne suna da yawa, larurorinku. Wai ko ba ku yadda ba ne? Na ga kun yi shiru, jikinku ya yi sanyi. Kowa tana ta tunani a je a gyara, a gyara, a gyara, a gyara. Daga ƙarshe ana samun mazaje suna gujewa mata su ƙaurace musu. Wata ta ce mijinta shekara 4, wata shekara 10, wata shekara 5, wata shekara kaza, wata wata 7. Wallahi abu mai sauƙi ne yanzu namiji ya ɗauke miki wuta sai shekara guda bai kwana a ɗakin ki ba. Kuma an kasa gane me dalili. Wannan wa'azin idan na je gaban maza na fi yin sa da ƙarfi sosai. Amma na san mata suna fama da wannan larura bila adadin. Ban zo muku matsala ta ƙarshe, matsalar neman mata na maza ba.
Kullun ne, kun ji na gaya muku, kullun kwanan duniya a sati sau biyu, uku, huɗu, biyar, wallahi sai an kira ni ana mun fatawa: "Malam, mijina yana neman mata. Malam, na kama mijina yana chatting, sex chat. Malam, na kama mijina yana bayyana tsiraicinsa ga wata yarinya. Malam, na kama tsiraicin wata yarinya a wayar mijina. Malam, mijina baya kaza. Mijina yana neman kishiyata, yana neman abokiyar matar abokinsa. Mijina kullum." Yanzu kya iya cewa neman maza da mata suke yi kusan nema ke zama ruwan dare. Da yawa mata suna kukan mazajen suna neman mata. Wata mata ce, "Wallahi na san mazinaci ne, amma ya zan yi da shi? Wannan uban 'ya'yan da ya tara mu, ina zani in tafi gidanmu? Ban da uba, ban da uwa, ban da kowa, ban da dangi. Yan uwana ma ni nake taimaka musu." Ta ce, "Wallahi na san mazinaci ne." Wata da kanta take shirya wa mijinta briefcase, ta sa masa condom ko ta cire masa condom in ya dawo daga tafiya, kororon roba na saduwa da mata in zai yi tafiya, kawai ta riga ta sani. Wata ta ce, "Wallahi, wallahi malam, na sani yana da matan banza a GRA, a gidansa GRA. Wallahi malam, na sani in ya je Abuja akwai matan da yake kwana da su. Wallahi na sha kiran mijina da daddare ƙarfe 2, ƙarfe 3, kawai sai dai in ji ya manta, sai dai in ji muryar mace ko tana magana ko tana waya. Daga shi sai ita a hotel, ni kuma nan ya zubar da ni a garinmu, ya ce Abuja yake aiki." Suna nan bila adadin barkace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.